Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ba'd. Alhamdulillah jama'a, ina wunin koko, barkanmu da wannan dare, dare na Juma'a, dare mai albarka. Allah ya samu dace. Dare na huɗu kenan a cikin wata na Rabi'u Sani, wata na huɗu kalandar Islama. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am, gaskiya akwai tambayoyi da yake sun zo kaman guda huɗu haka. To gaskiya yau jawabi bai zo ba. To za mu dai dan shiga mu yi karambani da fatan Allah ya muna katari. Tambaya na farko, mai tambaya tana tambaya cewa mutum da ya karatu cikin rakoyi duka baki ɗaya kamar sallan azafar ko la'asar, ya yi karatun sura da fatiha cikin surori a rakoyi guda furun duka, menene hukuncin shi? Gaskiya ba a karanta sura a raka'a na biyu na ƙarshe. Don haka in haka ya same shi sai ya yi kabuli ya gyara sallan shi da shi. Wannan shine abin da hukuncin da yake akwai. To zance na biyu kuma game da mace da yake ba ta da aure, tana amfani da tulare mai kamshi a dakinta a lokacin kwana, shi kuma ba matsala. Amma abin da yake akwai, an haramta wa mace da take za ta fita waje, sawa'un mai aure ce ko ba mai aure ba ce, ta sa tulare mai kamshi wanda yake in ta wuce kan mutane za ji kanshin tularen. Wannan musulunci ya hana. Amma za ta yi kwana ne ta sabtata dakinta, ta sabtata kanta, wuri ya yi kamshi, ta samu ta yi kwana mai kyau, la'alla kuma ta tashi da dare daki na kamshi ta yi ibada. Allah yana son salkakken abu. Ka gani kamar da Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. Shi sa wannan babu matsala ko kankani. Sannan tambaya na uku kuma game da ruwa da ake ajewa la'alla cikin bokati a kusfa, ya hukuncin shi yake? Za a iya wanka ko kuma alwala da shi? Eh, amma da dalili in ya zama na bokatin na da sarki, sa'ilin nan kuma ruwan salkakken ruwa ne da aka aje, wani abu bai shiga cikin ya gayyara launin ruwan ko dandanin ruwan ko iskan ruwan ba, yana nan yadda aka kawo shi, kuma wurin na da sarki, ba wurin kazanta ba ne, domin kusurwan ɗaki ana gyara. To wannan in ya zo shi cewa ba ruwa ko akwai ruwa, ana yin amfani da shi a yi wanka ko kuma a yi alwala da shi, ba matsala, ana aikin sarki da shi. Allah ya sa mu dace. Sannan na ƙarshe game da batun sihiri, abin da za mu faɗi shine gaskiya ana yawa mutum sihiri ya kama shi ko ta wani hanya, takila ya yi mantuwa kan wani abu, ko kuma yana kasuwanci bai tafiya, ko a tura mishi wani cuta, shakka babu akwai ta. Dalili, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya waye gari abin da ma bai yi ba yana mishi kamar yayi kan wasu ababa ne na duniyanci, ba batun ta ɓangaren ibada ba. Ya samu Annabi a dalilinsa har Allah ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kul wallahu da su birabbil falaq birabbin nas, mala'iku biyu suka zo, Annabi mafalki mutane biyu na sai guda na ta kan shi, guda na ta kafan shi. Wannan na tambayan wannan me ya samu mutumin kan, ya ce wane da wane ne suka yi kaza kaza, suka ja sa cikin ƙarƙashin dutse cikin wani ruwa. Shi wancan ya ce shi ne bai karanta kul wallahu da su birabbil falaq birabbin nas. Annabi ya tashi ya karanta, Allah ya warkar da shi. Ya umarci Sayyidina Ali da waɗansu aka ja aka kwalfe ruwan rijiyar, aka daga dutse, gashi kuma abin da aka daure shi aka kwance, Annabi ya warke. Yasa an iya a yi maka, a yi mini, a yi ma kowa, amma ilaj ko kuma a'a magani ko jinyan shine sai a koma ta hanyar musulunci, kamar rukiya. Aljanu jama'a, akwai aljanu, akwai mayu, waɗanda duka suna aiki. Akwai ayin kamar maita ido, ido ga na wasu bala'i ne. Zamanin Annabi akwai wani da ya ga dan uwansa zai yi wanka ne, ya ga jikin shi yadda kiran jikin shi da kalan jikin shi yake, ya mishi kyau. Shi kenan da ya magana ya wuce, bawan Allah ya kasa wanka, jiki na makarkata, har aka kawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya bara kai abin da za yi. To shi sa akwai wannan abu, shakka babu akwai ta, yana abukuwa jama'a.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Yana abukuwa, yana abukuwa. To amma ana jinya ne da Alkur'ani da addu'o'i almasurat daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kama tun Fatiha har Nas duka ana jinya da shi. Wani Allah ce wani nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ka gani akwai su ayatu shifa kamar guda shida a cikin Qur'ani, sannan akwai ayoyi kuma da ake karantawa in aljani ya shiga mutum a bata sihirin, kamar wa auhayna ila Musa an alki aswak fa iza hiya talqafu ma yafikun fa waqa laku wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suna nan falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi as-sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha sayubtilu inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslu amala al-mufsidin. Wannan garko suna nan ana karantawa insha Allah aikatari. To amma abin da yake akwai ya zamana masu rukiyan ya zamana zuciyar shi na da fari, ba mai jan ido ba ne, ba mai hasara ba ne, ba mai garwaya rukiyan shi da turu ba ne. To inda matsala yake kima wanda kuma za a yi wa jinya ya yi imani da Allah dai ne shi kadai, to wannan insha Allah da samu dacewa. In an bi wanga hanya kowane asiri ne aka yi ma mutum insha Allah an kwance. Akwai maluman da Allah ya yi musu baiwan wannan, mu yara ne kuma almajirai. Don haka wannan shine dan kadan da za mu iya mu yi bayani ko kuma ba da jawabi akan tambayoyin da hajiya ta turo. Da fatan inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mana cikin mizani, Allah ya sa kuma jawabinmu ya yi daidai. Wallahu a'lam. Wannan shi abin da aka akwai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.